Zahabat akhlaquhum zahabu. In suka saki sunna, suka saki tauhidi, suka saki musulunci, to su ma kamar sun tafi ne, babu su. Mun gane ko? To mu lura da wannan. Yau tarbiyya ta kai inda ta kai. Malamin da zai zo zai ɗora mana. Yau muna cikin wasu irin musibu. Samari sun rungumi shaye-shaye, samari sun rungumi luwaɗi, samari sun rungumi kidnapping, samari sun rungumi gudun Alkur'ani, samari sun rungumi gudun sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, samari sun rungumi gudun sana'a. Haka 'yan mata, yau 'yan mata suna ainihin kafaɗa da kafaɗa wajen shaye-shaye da samari. Ya jama'a, wannan ba musiba ba ce? To malamai, ku yi mana wa'azi akan tarbiyya. Wallahi 'yan uwa musulmi, tarbiyyar nan da Alkur'ani ake yin ta, tarbiyyar nan da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, tarbiyyar nan da littattafan fikihu, tarbiyyar nan da kyawawan misalai, tarbiyyar nan da ɗabi'u masu kyau. Sannan jawud tarbiyya shine al'usra na farko kenan, gidan iyali. Na biyu kuma almujtami, shine unguwarku ko kuma al'umma da kake ciki. Na uku kuma shine madaris. Saboda haka dole sai gidan aure ya gyaru, unguwa ta gyaru, makarantu sun gyaru, za a samu tarbiyya mai kyau. In ba a samu ba kuwa, baitin da zan faɗa na ƙarshe zai faru. Wani malami yana cewa: mata yablugul bunyani yawman tamamahu idza kunta tabanihi wa gairuka yahdumu. Yaushe gini zai kai ƙarshe? Yaushe zai kai ƙarshe? Yaushe al'umma za su gyaru su zama mutanen kirki? Idza kunta tabani, in kai mai tarbiyya kana gini, wa gairuka yahdumu, waninka kuma yana rushewa. Sai yake cewa: walau alfu banin kalfuhum hadimun kafa. In za a samu masu gina tarbiyya 1000, amma unguwa akwai mutum ɗaya mai rusa tarbiyya, ya isa ya rusa tarbiyyar. Mutum 1000 fa suna ginawa, mutum ɗaya. Inda za ku gane, yanzu garin nan mai albarka, garin Kutama, aka samu wani mugun mutum ya ce shi so yake ya ga garin flat. Sai aka kirawo wani mai bulldozer ƙwaya ɗaya. In ya harare ta sai ce, Allah da bayan la'asar ka zo ka gani garin flat. Ba zai iya rushe garin ba? Kai Kano mai bulldozer ɗaya zai rushe ta. Haka ne? To sai ice fa kaifa bibanin kalfuhu alfu hadimin. Idan can masu ginin tarbiya su 1000 ne, mai rusa tarbiya ɗaya zai iya rusawa. Sai aka ce to kuma idan mai tarbiya ɗaya ne fa, masu jira su rusa su 1000. Can fa ɗaya ne rusa tarbiyar, nan kuma masu rusawa su 1000, mai ginin shi kaɗai, ina tarbiyar za ta? So da aka yau tarbiya har daga gurɓata tarbiya har da ta intanet. Kana gidanka ko ka kulle 'ya'yanka a cikin gida da kwaɗo ba a fita, to ta sama ana wurgo musu tarbiyyar zina, tarbiyyar luwaɗi, tarbiyyar shaye-shaye da muguwar tarbiyya ta shirka da sauran abubuwa. Yau ɗin nan a rayuwar da ake ciki, so ake a kawo muku wata muguwar tarbiyya ma ta interface. A ce wai a zo a sami one world religion, wai duniya ta dunkule ta samu addini ɗaya, amma ba musulunci ba. Za a kalato daga musulunci, a kalato daga kiristanci, a kalato daga satanism, a kalato daga yahudanci, a kalato daga masu bautar gumaka, a kalato, wai sai a yi addini ɗaya, sai ku zo ku bi. Sannan za a samu one world currency, shine wai za a yi kuɗi guda ɗaya, duk inda ka je a duniya shi za ka bayar ka kashe. Sannan kuma za a yi one world administration, shine za a dunkule shugabanci ya zama shugaban ku ɗaya ne kwal a duniya, shine shugaban duniya. Kuma abin da suke kenan, shi suke kira globalization. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Gaskiya wannan kabarar ba ta yi ba. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.